Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan ƙasaitaccen littafin namu mai suna Buri Ɗaya, wanda Mamuji ta rubuta, ni kuma Auwal Asa nake karanto muku shi a cikin wannan tasha taku mai suna Lafazi TV da ke dandalin YouTube. Ƙatuwar katifa ce mai tudu sosai a ɗakin, sai 'yar wardrobe ƙarama ta kayan sawarsa, sai takalmansa a jere gefe, sai wata cupboard da ke cike jere da makamai su adda, wuƙaƙe da gariyo masu matuƙar haɗari da kaifi. Tsakiyar ɗakin kuwa dama kafet ne ash shimfiɗe. Komai na ɗakin fes yake kamar dai jeji na nan. Jikin wardrobe Zainab ta ajiye jakar kayan Nadiya, tana kallon ɗakin tana ji ina ma ita ce za ta dawo nan, wallahi da ta ji daɗi, gashi har da standing rechargeable fan a ɗakin. Bakin katifar ta je ta zauna tana latsawa ta ce, "Wayyo Nadiya, wallahi kar ki bari ki yi laifin da ya sarki zai kore ki daga ɗakin nan." Ɗauke kai Nadiya ta yi, idanuwanta na sake cikowa da hawaye. Zainab ta yi saurin tasowa tana cewa, "A nan muka tsaya a shirinmu da ya gabata, yanzu za mu ci gaba. Kar ma ki fara wannan hawayen, baba ya gama miki gata yarinya. Yanzu dai mu je mu ci abincin dare, sai ki yo wanka ki dawo ki kwanta cikin wannan ƙatuwar lafiyayyar katifar. Wayyo Allah, ina ma ni ce gefe ɗaya ga yaya zaki da wannan lafiyayyen jikin nasa, daga gani zai yi laushi." Saurin matsawa Nadiya ta yi daga gefenta tana girgiza kai cikin tsananin kunya da tsoron zancen na Zainab. Ita kuwa dariya ta yi, kuma har cikin ranta take wannan zancen. Ta san wallahi yaya zaki ba ƙaramin iya soyayya zai yi ba saboda wannan jan ajin nasa da kwarjininsa. Buɗe jakar suka yi, suka cire kayan dauɗa, suka yi cikin gida da su da niyyar gobe za ta yi wankin su. Indomin da Zainab ta shigo da ita guda biyu super pack, ita Zainab ɗin ta dafa suka ci, saboda babu wani abincin dare da aka yi ko na rana ma ba a yi ba. Sauran biredin da Zainab ta rage da safe dama ta ci da ranar. Bata wani ci indomin ba saboda gabaki ɗaya a tsorace take. Ga wani irin bugawa da ƙirjinta ke yi na yanda yau ɗin za ta kasance mata, duk da ta san ko kallon tsiya ba zai bi ta da shi ba bare na arziki. Suna gamawa ta rabka sabon tagumi ba ta da alamar tashi. Zainab ta takura ta ta hanyar ba ta tsoro da zantukan ƙarya har ta sa ta ta yi wanka, ta sa doguwar jallabiyarta ta bacci, ta saka hijabinta, ta je har ɗaki ta yi wa Iya Talatu sai da safe a matuƙar kunyace. Wani abu Iya ta miƙo wa Zainab ta ce, "In ba ta wannan ki ce ta shanye fa yanzu a gabanki." Cikin fishi dattiya da ya kawo ya miƙa hannu ya karɓe tare da watsawa Zainab mugun kallo ya ce, "Bar nan kafin na fasa miki kai." Da sauri ta fito tana dariyarsa saboda ganin yadda fishi baya wa baban nasu kyau ko kaɗan. Ita kaɗai ta koma ɗakin ta shiga kamar munafuka tana sunkuyar da kai duk da har lokacin bai dawo ba. Ƙasa ta zauna bayan ta yi sallar isha'i da aka yi tun suna cin indomi. Shiru ta yi tana ƙanƙame jikinta da ke tsananin rawa saboda fargaba da tsoron kar ya zo ya mata dukan ganinta a ɗakinsa. A hankali lokaci ya ja har ta fara gyangyaɗi. Daga zaune ta ji motsi ana rufe ƙofar gidan. Wani mugun zufar tsoro da fargaba ne ya karyo mata, ta sake ƙanƙame jikinta tare da cusa kai cikin ƙafafunta. Yana waya da wani ofisa akan wasu yaransa da aka kama a wani gari. Ya shigo da wata irin sallama can ƙasan maƙoshinsa. Tsakiyar ɗakin ya tsaya tare da yi mata kallo ɗaya ya ɗauke kai saboda shab ya manta da mazancenta. Maganar ya ji kamar ta fara isarsa, ya katse kiran tare da sakin ƙaramin tsaki yana jefa wayar kan katifarsa. Saboda jin ya fara jin haushin komai ma, don sai yanzu ne ransa ke ɓaci da al'amarin da shi bai zata kawun da gaske yake ba. Ya ɗauka duk cikin borinsa ne da yake yi idan ya tashi abinsa. Yanzu ban da reni uban mai wannan yarinyar za ta yi a ɗakinsa, ban da ganin makwancinsa. Gaban wardrobe ya nufa ya tsaya tare da zare shirt ɗin jikinsa. Gaban wardrobe ya nufa tare da zare shirt ɗin jikinsa. Take ƙarfaffen surar jikinsa ta bayyana, wasu irin damtsan hannuwansa da ke murɗe suka faɗar mata da gaba, ta sake cusa kanta cikin ƙafafunta tana sake yi kamar ta yi bacci. Jin bai tare da gajiya ko kaɗan ya sa bai yi tunanin wanka ba.
Saboda dare ya yi, don kuwa tun da ya fita suna wata ma'aikatar kuɗi tare da Dukku, wadda ya buɗe a ɓoye ana buga masa kuɗin bogi na billions of naira. A can suke duk yinin saboda ma'aikatar can take cikin daji, kuma dama duk yaransa ne ke zagaye da dajin da mugayen makamai. Suna gadi har suka fito, shi yasa Dukku ke ƙara jin Zaki, don kuwa tsoron da Zaki da yaransa ke basa, ko hukuma da yake sakarwa manyan daloli ba sa basa wannan tsoron, gashi sam ba sa tsoron duk wani abu da zai sha gabansu, fit suke gama masa aiki. Kai tsaye katifar ya nufa ya hau ya kwanta tare da rufe jikinsa da bargo, ya lumshe fararen idanuwansa a hankali yana sauke numfashi. Jin shiru bayan 'yan mintuna sai ta ɗago kanta a hankali ta juyo ta kalle shi, ta ga yayi bacci, bata san lokacin da ta lumshe manyan idanuwanta ba tare da sakin ajiyar zuciya saboda tsoronta da ya ɗan rage. Zamewa ta yi ta yi kwanciyarta a ƙasa tare da sake jan hijabin jikinta ta rufe ƙafafunta saboda ɗan sanyi ake yi. A hankali ta yi baccinta bayan ta yi addu'a, sai dai kusan baccin nata rabi da rabi ne take yi tana zabura saboda tsananin tsoro da ta sa wa kanta na kar sai ta yi bacci sosai ta yi wani laifin ba ta sani ba. Asubar farko ya farka kamar koyaushe, ya tashi zaune kan katifa tsawon mintuna, ya gama jinsa ya yi daidai kafin ya zaro kafafunsa sai gashi ya ji ya taka mutum. Cikin wani irin fitinannen tsoro da firgita ta zabura jin mutum ya taka ta cikin bacci. Shi ma cike da mamaki ya lalubo wuka ƙarƙashin filonsa, ya kai hannu inda ya ji mutum ɗin zai damƙo ko ma waye. Cikin rashin sa'a ita kuma ta zaburo kenan, hannunsa ya sauka kan ƙirjinta, gashi bata kwana da bureziya ba. Jin tana neman ƙofa cikin duhu a firgice za ta fita ya sa ya yi saurin fusgota ta dawo jikinsa, don shi ma farko sam ya manta da akwai wata a ɗakin, ya ɗauka wani ne ya shigo masa. Sosai jikinta ke rawa tana fuzge-fuzge tana buɗe baki, ya gane ta fita daga hayyacinta saboda tsananin tsoro da firgita. Wanda yawanci in dai an taɓa attempting rape naki kina iya shiga irin wannan firgicin wasu lokutan. Riƙo ta yi da kyau tare da girgiza ta, amma sam ta fita hayyacinta. Da ƙarfi ya sake jijjiga ta tare da kiran sunanta a karo na farko a rayuwarsa tun girmansa, sai kawai gani ya yi ta sulale a jikinsa sume. "What?" Ya faɗa cikin ɗan takaici da ɓacin rai yana ƙaramin tsaki kafin ya sake jijjiga ta, ya ga ta sake sake masa a jiki. Sai ya kuma sakin ƙaramin tsaki kafin ya ɗauke ta gaba ɗayanta ya kwantar da ita a katifar. Kafin ya lalubi wayarsa ya kunna fitila ya haska ta. Gabaki ɗaya rigarta a cinyoyinta take, hijab ɗinta kuwa gurin firgicinta ya cire. Ɗauke kai ya yi tare da sake sakin siririn tsakin takaicin wannan kayan takaicin da aka kawo masa. Juyawarsa ya yi ya fice, don kuwa alwalar zuwa sallar asubar da za a tayar lokacin. Cikin gidan ya shiga ya ɗauki buta ya cika da ruwa ya nufi bayi. Yana fitowa aka dalle sa da fitila mai shegen haske. Kallo ɗaya kawun da ya kasa bacci ya yi masa, ya ɗauke kai ganin babu riga a jikinsa, sai kawai ya ji kamar ya je masallaci ya zauna ya yi ta rusa kuka ana ja masa ayoyin Alkur'ani ko zai ji sanyin abin da yake ji a ransa. Shi kuwa ko kallon inda kawun yake bai ba, ya yi alwala ya wuce, don ya san sarai uban da kawun ya fito tsinta da asubar fari, saboda ko sallar asuba kawun bai cika fitowa ba. Amma yanzu saboda tsabar ya yi abin da ya sha masa kai shine ya fito, ga dukkan alama ko bacci bai samu ya yi ba. Ai kuwa wallahi inda haka ne daga yanzu ya ringa sa shi fitowar asubar dole, don kuwa bai sake fitowa da riga da asuba sai ya saka masa ɗan ƙaramin hawan jini. Ɗakin ya shigo ya saka doguwar jallabiya faraƙal ta sallah ya fice zuwa masallaci ba tare da ya kalli ko gefen katifar ba. A masallaci tun da datti ya shigo yake hararar gefen da zakin yake yana ɓaɓɓata rai har aka fito. Ko da ya fito daga masallaci sai da ya tsaya ƙofar gida ya ƙwanƙwasa ƙaton shagon da yaransa ke cike tab suna bacci, ya ce su tashi su yi sallah. Yana shiga ɗakin tana buɗe idanuwanta a hankali. Kallo ɗaya ta yi masa ta tuno abin da ya faru, ta miƙe da sauri tare da kallon jikinta. Ta gabata da hijab, gashi ya riga ya shigo ɗakin, sai kawai ta yi ƙasa da kai ta fara tsiyayo da hawaye. Wata irin tsawa ya daka mata cikin isa ya ce, "Za ki tashi ki yi sallah ko sai na karya wuyanki a gurin?" Da sauri ta zabura ta sauko daga kan katifar, jikinta na mugun rawa, kanta a ƙasa, ko hijab bata tsaya ta ɗauka ba.
Ta fito alwala, gashi lokacin gari ya yi haske sosai. Da babanta ta fara cin karo a tsakar gidan, ya kasa ya tsare a ƙofar ɗakinsa, ya yi shimfiɗa duk sanyin safiya baya ji, sai rediyo da ya kunna ya kai murya ƙololuwa, duk ya hana mutan gidan bacci da labaran BBC, wanda shi ma ko za a kashe shi a gurin bai san me suke faɗa ba. An siginan ɗin babu kyau, duk hayaniyar gidan rediyo ne. Kallo ɗaya yi mata, ya yi saurin ɗauke kai yana ƙarawa rediyonsa murya, kansa a sama alamar duk uban da ya taɓo sa lokacin masifarsa zai sauke masa. Sumsum ta ƙaraso ta ɗauki buta ta ɗebi ruwa ta shige bayi, ko kallon baban ba ta yi ba saboda tsoro da kunya. Tun a cikin bayin ta yi alwalarta, shi yasa ko da ta fito butar kawai ta aje ta wuce, ya bi bayanta da muguwar harara. Da sallama muryarta na rawa ta shiga ɗakin. A matuƙar gigice ta yi saurin sauke idonta a kansa, jikinta da zuciyarta na sake ɗaukar rawa, har ƙafafunta sai da suka fara haɗewa ganin dukkanin ƙarfaffen jikinsa a bayyane. Push up yake yi na motsa jikin safe da ya saba safiyar kowace rana. Daga shi sai tirikwata na wandon Adidas. Bayansa da ke fari sol sai ƙyallin 'yan ƙananun zufa yake yi. Rakuɓewa gefe ta yi tana matsa jikinta har ta ƙarasa gurin da hijabinta yake, ta ɗauka ta saka, ta sake matsawa gefe ta tayar da sallah. Har ta gama sallah bai gama ba, sai ma wasu ƙarafuna masu nauyi da ta ga ya ɗauko yana ɗagawa da hannunsa. Miƙewa ta yi a hankali ta nufo ƙofa za ta fita, kamar daga sama ta ji muryarsa ya ce, "Idan kika buɗe ƙofar ɗakin nan sai na karya wannan shegen ƙafafun naki." Cak ta tsaya, tsoronta na ƙaruwa, ta dawo ba tare da ta ɗago ta kalli inda yake ba, ta koma inda ta kwanta jiya ta zauna tare da kwantar da kanta kan gwiwoyinta. Duk wani motsa jikinsa sai da ya gama, zuwa lokacin ya haɗa zufa sosai, sai kawai ya ɗauki tawel da brush ya fita. Kai tsaye cikin gida ya shiga, har lokacin Dattiya na zaune, sai Iya da ta fito tana shanya garinta da bai gama bushewa ba jiya. Wani mugun kallo Dattiya ya bi jikin zakin da ke tsiyayar zufa, ga farar fatarsa ta asalin Ibo sai ɗaukar ido take yi, musamman shi zakin da san bai san wahala ba. Ji yayi kamar idonsa zai kawo ruwan baƙin ciki, sai kuma ya dake yana tsuke fuska, a ransa yana cewa, "Wallahi wannan basamudan kashe min yarinya zai yi da sunan aure, tunda ba wani ƙwarin ɗaukar larurarsa ta yi ba, amma koma mai laifin Idi ne da bai ba sa shawarar ƙin haɗa wannan auren ba." Kashe rediyon sai ya miƙe ya fice a fusace. Ko gaisuwar da zakin ya yi masa ta can ƙasa ƙasan maƙoshi bai amsa ba. Ruwan brush ya ɗebo ya fito ƙofar gida inda masarautarsa ke cike da yaransa suna ta faman gyara makamansu. Nan ya zo ya zauna, Nanu ya ƙaraso yana gaishe sa saboda yanzu shine mafi kusansa. Sama-sama yake ɗan fira da yaransa saboda har cikin ransa yake son dukkanin yaransa da suke ƙarƙashinsa. Su ma shi yasa suke matuƙar ƙaunarsa da kiyaye masa, don duk cikinsu babu wanda ba ɗan gani kashenin zakin ba. Ita kuwa daga zaune ta sake ɓingirewa da wani sabon baccin safen da rabonta da shi har ta manta. Bata ma sanya daɗin baccin safen yake ba tunda ba ta yi. Tana bacci ya shigo, har ya yi wanka ya zo ya shirya ya fita. Cikin bacci ta ji ana buga ƙofar ɗakin, ta buɗe ido a hankali ta tashi zaune. Da sauri ta ji an sake buga ƙofar, ta miƙe tare da gyara hijabinta ta nufo ƙofar ta buɗe. Nanu ta gani tsaye, yayi saurin sauke kai cike da tsananin kunya. Cikin sakewa fuska da girmamawa ya ce, "Gashi aka ce in kawo miki." Hannunta na rawa ta miƙa ta karɓa, har lokacin ta kasa ɗagowa. Juyawa ya fice, ita kuma ta koma ciki ta aje ledar ta ɗauki burosh ta cikin gida neman makilin wurin Zainab. Rana ta fito sosai ko da ta shiga, da Zainab da Iya duk suna tsakar gidan. Zainab na waya, ita kuwa tana ta ayyukan sana'arta, tana haɗawa da mitar rashin fitowar Nadiya ta taya ta ayyuka. Aje waya Zainab ta yi da sauri ta yo gurin Nadiyar suka yi cikin ɗaki tana tsokanarta. A karo na farko sai ta samu kanta da yin murmushi, wanda ya sa Zainab sakin ihu da ƙarfi tana tsalle. Abin sai ya sake saka Nadiyar murmushi, ta ƙarasa da sauri ta ɗibi makilin ɗin ta fito, Zainab ɗin na sake biyo ta. Brush ta yi tana gamawa ta zo gurin Iya Talatu ta yi mata alamar gaisuwa. Iya Talatu ta bi ta da ido ganin sun kuyar da kai take yi, ita ma sai abin ya bata dariya ta ce, "Nadiya, kar ki kuskura ki ce wannan soke-soken kan zaki min na kunya cikin gidan nan. Je kiki karya ki zo, ga ayyukan nan sun yi yawa." Tare da Zainab suka koma ɗakin ta aje brush ɗinta. Kafin ta juyo, Zainab ta buɗe ledar da Nanu ya kawo tana zuba wani ihun jin daɗi tana cewa, "Wayyo Allah, har yunwarta ta ƙaru. Yaya zaki ne siyo miki wannan daɗin da safiyar fari?"
Take away ne guda biyu na chips da kwai, sai na sauce ɗin hanta da ta ji cabbage. Cikin farin ciki Zainab ɗin ta ɗauki ɗaya ta kai baki tana cewa, "Shikenan wallahi Nadiya, cikin wata ɗaya zaki canja, ki baje abinki hankalin baba ya sake tashi." Girgiza kai kawai Nadiyar ta yi, don ita ma ta yi mamakin wannan cimar, tsawon rayuwarta bata taɓa cin daɗi irin wannan ba. Har gara kaza Iya Talatu idan ta so cin daɗin takan yanka cikin kajinta ta soya su ci. Cikin gida suka koma da abincin, can suka ci tare da Iya Talatu da ke faman zuba santin daɗin hantar. Lemon Executive ɗin da ke ciki ma da yake babba ne shi ya ƙarasa cika cikinsu. Suna cikin hakan Dattiya ya shigo ya waro ido ganin abin da ke gabansu. Butar da ke gabansa ya yi shuri da ita zai wuce. Iya Talatu ta kalli Zainab ta ce, "Kin ga ɗauke min butata, ba ita ta karzo man ba." Nadiya kuwa ganin irin kallon da yake watso mata ya sa ta miƙe ta wanke hannu ta hau aikin gidan. Da yake tana son gamawa don ta je ta gyara ɗakinsa, shi yasa take aikin da sauri. Har ta gama ta nufi ɗakin ta fara gyare-gyaren katifar tsaf, ta goge komai, ta yi shara tare da fesa turaren ɗakin da ta gani a ajiye, ta koma cikin gida don ta wanke kayanta. Sai azahar ta gama wankin, don har da na Iya Talatu, daman ita ke mata wankin kayanta. Tana gamawa ta yi wanka ta sanya doguwar rigar atamfa cikin kayan da Jeje ya yi mata na biki wancan lokacin. Ta fesa spray kawai ta yi sallah ta kwanta a gurin saboda can cikin gidan tsit yake. Zainab bata nan, baba kuwa an tafi sana'ar. Iya Talatu ma ta fita, dama haka rayuwar gidan take, so da dama ita kaɗai ce take yini a gidan. Tana kwance ta ji buga ƙofa, ta miƙe da sauri don ta san ƙila shi ne ya dawo. Jin an kuma bugawa ya sa ta taso ta buɗe, ta ga Nanu ne yanzu ma. Wata ledar ya kuma miƙa mata tare da babban ledar ruwan fiyo wata ya wuce don sauri yake yi daga gani. Karɓa ta yi ta dawo cikin ɗakin ta zauna bayan ta jinginar da ledar ruwan. Ta daɗe zaune kafin ta buɗe ledar, wani take away ɗin ne. Ta buɗe ta ga shinkafa ce soyayya da cabbage, sai nama daga gefe, sai spoon ɗin roba. Plate ɗin ɗakin ta ɗauko ta zuba abincin kaɗan a ciki ta rufe sauran ta fara ci saboda san ba ta da wani cin abinci sakamakon hanjinta yunwa ta gama naɗe mata su tuntuni, don ba koyaushe ake abinci a gidan ba. Tana gamawa ta fito da plate ɗin ta wanke ta dawo da shi ta aje, ta kwaso shanyar kayanta tare da yin alwalar la'asar da aka yi tana bacci. Sai da ta yi sallah ta gama kafin ta fara naɗe kayanta ta saka cikin jaka, ta sake share ɗakin ta yi cikin gida saboda lokacin Iya ta dawo. Siyayyar kayan haɗin su tsimi da garinta ne na mata, nan suka hau aikinsu. Iya na kallonta tana mamakin wai a kwana ɗaya da yini ɗaya har ta fara ganin kamar Nadiyar ta ɗan canja saboda wani nutsuwa da ta ga kamar ta sake shigarta. Ita sai yanzu ma ne take mata kama da amaran. Suna cikin aiki maraice sosai sai gashi ya shigo cikin gidan, da alama ya ɗan jima da dawowa bata sani ba. Tawel da bucket ɗin wankansa da ta gani a hannunsa ya sa ta san wanka zai yi. Da yake ta saba da wannan tun da can sai bata ji komai ba, ta miƙe ta je ta ɗauki bokiti ta ɗebi ruwa ta je ta kai masa har cikin bayin. Tana fitowa zai shiga, ta raɓa hanya, shigowa ya sai ta yi saurin ficewa. Dawowa ta yi suka ci gaba da aikinsu tana ƙara sauri saboda magariba da aka kusa kira. Sai bayan an ma fito sallar magariba suka gama, bayan ta sake kakkamta tsakar gidan ta wuce ta yi wanka tare da alwala, ta saka wata doguwar riga plain yadi mara nauyi, ta fesa spray ta tayar da sallah. Tana cikin sallar ya shigo ɗauke da ƙatuwar ledar kayan tea da bread, sai wata ledar take away ɗin na Indomie da soyayyen kwai sai yogurt. Ajewa ya yi tare da zama bakin katifa yana waya kamar cikin izza. Tana gamawa ta lankwashe kafafunta tare da yin ƙasa da kai tana kallon yatsun ƙafarta tana ƙoƙarin ɗan rage rawar da jikinta ke yi. Ba tare da ya kashe wayar ba ya ce, "Ke zuba min abinci a filet ɗin can." Tashi ta yi a nutse ta ɗauko filet ɗin da spoon ta dawo gabansa, hannunta na ɗan rawa ta buɗe ta ƙawai ɗaya ta zuba masa Indomie tare da ajiye masa a gabansa. Sakkowa yana ci gaba da wayar ya fara cin abinci hankalinsa kwance kamar wani sarki. Sauran wanda bata zuba masa ba ta zauna ta fara ci a hankali ita ma ba tare da ta buɗe wani take away ɗin ba, saboda ko ta buɗe ba za ta iya cinyewa ba. Har ya gama waya yake yi akan wata motar Dukko da aka kama da yaransa a ciki. Tana gamawa ta ɗauki filet ɗin take away ɗin ta fita da su. Ɗakin Iya Talatu ta nufa saboda tana jiyo muryoyinsu a can don akwai NEPA. Take away ɗin Indomin da ba a buɗe ba ta miƙa wa Zainab ta fito tare da wanke filet ɗin ta koma. Ajewa ta yi tare da sake tattare gurin ta ɗauke ledar kayan tea ɗin ta ajiye gefen da ta ga ana jere kayan tea.
Zaman shiru ta yi har aka yi kiran sallar isha'i ya fice. Ajiyar zuciya ta sauke cike da tausayin kanta da irin rayuwar da za ta yi ta kaɗaici. Tana yin sallar isha'i ta yi kwanciyarta a gurin, bata wani jima ba bacci ya ɗauke ta. Ko da ya shigo ƙarfe 10 ta kusa, inda take bai kalla ba, ya tuɓa rigarsa ya kwanta, don dama shi baya kwana da riga a jikinsa, damunsa take yi. Kash masu saurare, a nan za mu tsaya a cikin wannan littafin naku mai suna Buri Ɗaya, wanda taku Mamuji ta rubuta, ni kuma Auwal Asa nake karanta muku a cikin wannan tasha taku mai farin jini, wato Lafazi TV da ke dandalin YouTube. Za ku iya samun sababbin shirye-shiryenmu ne kaɗai ta hanyar danna subscribe tare da taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ga masu tambaya ko kuma sharhi sai su ajiye mana rubutaccen saƙo, wato comment. Mu kasance da ku a shiri na gaba. Mun gode.